Masu bibiyan mu da sauran mu, barka ku da kasancewa tare da ni, ina muku fatan alheri. Wannan labari da muke ɗauke da shi wani sabon labari ne. 'Yan ƙasar Mali da suke a nan ƙasar Cote d'Ivoire wajen mutum 4,000 sun hito sun nuna goyon bayan su ga ƙungiyar CEDEAO. Sun ga ce ba su yarda ba ƙasarsu ta kauce daga ƙasashen CEDEAO. Ta dalilin sun yi wani dogon tunani da wani hange na ganin cewa ƙasarsu idan ta hita daga ƙungiyar CEDEAO, to 'yan Mali da suke a nan ƙasar Cote d'Ivoire za su shiga cikin matsala. To shine muke ce muku wannan ƙasashe guda uku, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da ƙasar Niger, suna da mutane a ƙasashen waje, mambobin ƙasashe mambobin CEDEAO. Idan suka ce za su hita a cikin wannan ƙungiya kai tsaye, akwai matsalolin da za su wulgu, akwai matsalolin da za su biyo baya wanda suke za su zama ƙalubale ga wannan al'ummomi da suke cikin wannan ƙasashe. Don haka muna kira ga al'umma ga baki ɗaya, wannan bidiyo kuma share ɗin shi da liking. Idan farko ne kasancewarka ta farko shiga wannan tasha ta mu Media TV, ka danna mana subscribing, kai sharing, kai liking. Mun gode da da kuke mana kowane lokaci. Ku biyo mu, ku gyara zama don jin labarin da muke ɗauke da shi. Fatan alheri zuwa gare ku. Wata wasiƙa da ambasad na Resi ya aike ga mutane al'ummomi na ƙasar Rasha na cewa gasu kuskura su zaka a cikin wannan ƙasashe guda uku mambobin IS, ƙasar Niger da ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali, da cewa wannan yanki yana barazana rashin kwanciyar hankali da ta'addanci, kamar yadda wannan ambasad na ƙasar Resi ya aike zuwa ga al'ummomin ƙasar Rasha waɗanda suke ƙoƙarin tahowa domin shigowa wannan yankuna.